Alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri wanda muka yi wa laƙabi da Kundin Kannywood. Shin ko ka san ɗumbin miliyoyin kuɗin da ake juyawa a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood? Shin ko kana da labarin bikin karrama gwarazai guda nawa ake gudanarwa a duk shekara a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? Shin ko ka san nisan zangon da fina-finan Hausa suka yi a idanun duniya? Wannan yana ɗaya daga cikin muhimman amsoshin da muke neman mu baku ta cikin wannan muhimmin shiri wanda aka yi wa take da Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif, kuma ni ne zan gabatar da wannan muhimmin shiri wanda yake ɗauke da al'amura muhimmai da suka shafi harkar shirin fina-finan Hausa. Baya ga wannan, akwai al'amari muhimmi wanda ya shige wa su masu kallo idanu, musamman na tambayoyi da kuma me ke gudana, ta yaya ake shiryawa, wane fim ne yake da tasiri, wanne ne ya fi samun kuɗi, yaya kasuwar take, me masana suke cewa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Akwai shiri katokan wanda zai rinƙa sharhi akan fina-finai. Baya ga shi akwai filin ga fili ga mai doki wanda zai rinƙa gayyato muku gwarzayenku har cikin ɗakin shirya shirye-shiryenmu domin amsa muku tambayoyinku. Baya ga wannan akwai shiri da ake da shi na bankaɗo sirrin yadda ake shirya fina-finai, wato bayan fage, shi ma yana nan kuma zai rinƙa zuwa muku kai tsaye inda za a rinƙa ziyartar guraren da ake shirya waɗannan fina-finai domin kawo muku abin da suke wakana. Ba a tsaya ga nan ba, akwai filin fitattu 10 wanda zai rinƙa kawo muku jerin shirin fina-finai wanda ake gudanarwa guda 10 wanda suke shirin fita ko kuma suke gurin haɗawa ko kuma waɗanda suka yi tasiri a cikin akwatunan talabijin ɗinku. Ku biyo ni sannu a hankali domin mu bankaɗa kuma mu shiga duniyar Kannywood tare. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na farko a cikin kundin Kannywood, wato filin sharhin fina-finai. A tare da ni akwai babban baƙonmu wanda sunansa Galadima Muhammad. Ga wanda yake masana'antar shirya fina-finai, wannan suna ba baƙo ba ne a gurinsa. Ɗan cikin gida ne kuma mai shiryawa ne tare da mai sharhin fina-finai wanda ya shafe ɗimbin shekaru a cikin wannan masana'anta. Muhammad Galadima, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da zuwa wannan fili namu na sharhin fina-finai.
Yauwa, barka ka dai.
A gurguje muna so kai mana 'yar shimfiɗa ta kan menene Kannywood kuma a wane matsayi take, sannan kuma ina ta dosa.
Alhamdulillah, kamar yadda dai ka tambaye ni, babu abin da za mu faɗa because in ka kalli yadda lamarurruka suke faruwa a Kannywood, mun samu ci gaba daban-daban wadda da ka ga yanzu in ka duba kwalitin hoto, da ana yin CD, yanzu an koma DVD wadda yake nasara ne. Da idan ba mu da waɗanda suke iya tace audio, ma'ana maganganu. Saboda haka za ka ji idan iska tana yin yawa a cikin ayyukanmu wadda yanzu kuma za ka ji komai yana tafiya daidai.
Shu haka.
To ta ɓangaren takarda, sannan masu kyamara wato DOPs za ka samu su ma an samu ci gaba ta ɓangaren su. So waɗannan yana daga cikin nasarorin da aka samu a wannan harka.
Da aka samu. To, amma bayan su ya kake gani ta ɓangaren kayan sutura da rubuta da labaran kuma da kuma ba da umarni na shirye-shiryen?
Eh to, magana ta gaskiya shine za ka ga abin da ake cewa challenge, kamar irin babu wani aiki wanda yake sabo ta ɓangaren directors. Za ka ringa ganin yadda ake ɗaukar hoto normal ne. Babu kamar ban sani ba, maybe sakamakon ba mu da kayan aiki ne na ɗagawa da turawa da waye da waye da ya janyo haka. Amma za ka yi ganin yawancin aikin falo muke. Sai ka kalli fina-finai a yanzu guda 30 ko 40, magana matsala ɗaya suke maka a kai.
To amma wannan kana ganin matsalar daga ina take? Shin daga marubutan ne ko kuma a'a su ga masu shiryawa ne?
Wani sa'in ba marubuta ba ne, wani sa'in producer yakan gudu daga duk wani abu da zai kashe mai kuɗi saboda me? In yayi fim ɗin nan ba a ɗaki zai saka ba. Market ɗinmu ta zo mun samu matsaloli da dama wadda yake akwai ɓangaren 'yan downloading wanda suke yau in fim ya fita za su dinga ɗiba suna saka wa mutane.
Masu ɗiba ɗin nan suna.
Sannan akwai 'yan piracy sai su tara fina-finai guda biyar su mai gida ɗaya. So za ka samu idan har an za a yi irin wannan, ai ka ga babu abin da za ka iya samu because duk wanda ya ga fim biyar ba zai sai guda ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske. A ba zai gani ba, ba zai gani ba.
To ka gani ba wannan shine yana daga cikin challenges ɗin da yake janyo wa producers ba sa iya dagewa su yi Manyan ayyuka. Akwai challenging ɗin funding, sannan akwai issue ɗin kuma idan ka dawo market, ina za ka je ka sayar?
To, mu fara tunda ka kawo maganar shi samar da kuɗin da za a shirya fina-finan. Waɗanne hanyoyi ne ya kamata a ce mutum ya samu wajen da za su iya samu iya funding ɗin fim kamar wanda zai samu?
Eh, magana ta gaskiya shine shi fim ba na mutum ɗaya ba ne.
To.
Kuskuren da mafi yawancin mu muke yi a wannan masana'anta kenan. Za ka samu su inda aka ci gaba aka yadda wannan sana'a business ce, to za ka samu kamfani ne, akwai hannun jari ko kuma a'a akwai masu kuɗi manya da suka kewaye. Wani sa'in bankuna ne ma suke suke zuba kuɗi.
Suke zuba.
To alal haƙiƙa mu a Kannywood sai muke zama kamar ya zama one man business. Ma'ana mutum ɗaya ne yake yi.
To, mutum ɗaya ne yake gudanarwa kenan.
So definitely idan mutum ɗaya ne yake yin wannan, ai kai ma ka san ba zai samar da, ba zai haɗa komai da komai ya yi shi a lokaci ɗaya ba.
Eh, an ce hannu da yawa.
Maganin ƙazamar miya.
Eh, eh.
So wannan yana daga cikin matsalolin da muka fara samu na farko. Abu na biyu kuma, har yanzu su ma'aikatan Kannywood kamar ba sa zuwa irin yadda irin kamar film festival. A wurin film festival kake samun dama na me za ka, ya za a yi ka fitar da fina-finai, kai networking, ka samu mutane wadda suka san ya za a sai da fina-finai.
Okay.
Sannan gwamnatin Najeriya kuma ta samar da hanyoyi wadda za a iya ranta kuɗi a fim.
To.
Har yanzu wannan damammakin 'yan Kannywood ba sa iya jajircewa.
To.
Sannan akwai ɓangare na gaba kuma wanda yake tallallika. Idan na nuno riga an sa Adidas, ya kamata in nemi 'yan Adidas.
Eh. Eh, su masu kamfani.
Idan na nuna waya, lamari na fim ɗina ya zo akan matsalar waya da yadda ake communicating na waya, to ya kamata in nemi Samsung, Blackberry da waye da waye.
Eh. Eh.
Duk waɗannan abubuwan za su subsidizing ɗin matsalolinka ne, su rage maka cost da expensive.
Eh. Za su rage. Eh, eh, tunda su ma wasu
Wadda to mu ba ma iya jajircewa mu nemi waɗannan abubuwan. Kuma duk duniya su ne fim.
ƙwarai da gaske. Eh.
Kamfanin Coca-Cola za ka samu mutum ya yi fim a restaurant ya nuna komai da komai na cin abinci da kwalaben lemu da katan ɗin Indomie, duk bai neme su ba. Wadda yake ba za ka nuna komai ba, za ka ga inda aka ci gaba in har ka ɗaga kwalba, mai kwalbar bai biya ba, in Coca-Cola ce, in giya ce ko ma me, to za ka ga sai sun liƙe ta yadda ba za ka ga sunan kwalbar ba.
To, kana ganin wannan ba shi da nasaba da ƙarancin kamar shirin ɗan shirye-shirye ko tarurruka na ƙara wa juna sani ta inda su 'yan fim?
Eh, to ai ka san yanzu ƙarawa juna ilimi ba sai lallai an haɗu ba.
To.
Yanzu akwai duniya da ta ci gaba, akwai YouTube. Duk abin da kake nema za ka samu a intanet. Akwai malaman abin sun rubuta sun ajiye yadda wani zai ƙaru. Akwai littattafai wadda mutum zai research a kansa. Akwai experiment na ka ringa kallon fina-finai ka ga ya suke yin abubuwa. To wannan yana daga cikin abin da yake dakushe harkokinmu.
To, to wannan shiri an fitar da shi ne musamman gidan talabijin na Arewa 24 domin faɗakarwa da janyo hankali da kuma gano kurakuran. Ya kake ganin idan wannan shiri ya fara faruwa gadan-gadan tarihi a tasirinsa akan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Gaskiya ne. Eh, magana ta gaskiya shine wannan shi ni na ganin kamar idan har za a yi wannan abun zai iya sawa mutanen gari su daina karɓar wasu abubuwan da dama. Ma'ana za ka ga a Hausa fim ne kaɗai za ka nuno mace da mijinta ba ta da ciki, ba ta wanki, ba ta wanke wanke, ba ta girki, ba ta yin shafa hoda. Kullum kayanta kuma a miƙe a goge.
Eh. A ninke.
Sannan kuma ba sa matsalar wutar lantarki, kuma babu establishment na koda mofa ne a tsakar gida ka gane cewa wannan mofa ce a ajiye.
Eh, eh. Ɗan ma aha.
Sannan bangonsu baya datti. Ka ga ɗakin mace an nuna ta ɗakin hoton ne gaban madubi, ba yadda za a yi ka ga mace gaban madubinta ba tarkace.
Wato dai in na fahimce ka akwai ɗan ƙarancin na abubuwa na zahiri na rayuwa da suke faruwa.
Exactly, wadda yake normal ne kai yanzu da zaka bar gidanka normal akwai abubuwa da dole a matsayinka na mai gida sai ka tadda shi.
Eh.
Ko ka tadda rayuwa namiji da mata ba wani danginsu.
Ƙwarai da gaske.
Mu nan ba Turai ba ne, Hausa ne.
Eh. Eh.
Definitely in kana da gida dangin matarka ko danginka wani sai ya ziyarce ka. Amma sai ka ga ka gama kallon fim gaba ɗaya babu wanda ya ziyarce su.
Ƙwarai da gaske. Babu.
Ko ka ga mace babu ciki babu goyo, kuma abin da ya faru a fim ɗin ba shine jigon labarin ba cewa ba ta da ciki ne ake rigima. A'a, lafiya lau ba ta da ciki amma rayuwa ta ci gaba da tafiya. To waɗannan suna daga cikin kurakuranmu da muke fama da shi.
To, ya kake ganin ya za ka iya haɗa fina-finai waɗanda tun farkon tasirin masana'antar aka fara zuwa yanzu?
Magana ta gaskiya, when it come to da ana jajircewa a yi aiki. Yanzu kawai bambancin 'yan yanzu da da shine su suna samu. Akwai fina-finai da aka yi da kamar ka ga wani fim ɗin Iyan Tama wai shi Gashin Ƙuma ko Fallasa da Iyan Tama yayi guda biyun nan. Idan da su suka samu kwalitin hoto na yanzu da audio na yanzu, tabbas kowa zai iya kallon sa a matsayin fina-finai manya. Amma wancan lokacin babu technology da zai fitar da hotuna kamar yadda ya kamata.
Masha Allah. Alhamdulillah. To Muhammad Galadima, na gode matuƙa.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na tsagi, duk da dai shimfiɗa muka yi.
Amma za mu fara a hankali, inda za mu fara ɗauko fina-finai ɗaya bayan ɗaya muna feɗewa tare da Muhammad Galadima. A kalle mu a shiri na gaba. Sunana Aminu Sharif.